Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Baki ƙara aure ba, to ya aka yi wannan ta zama yarki?
Kamar yadda na gaya maka, wannan yarinyar da kake gani diyarka ce kuma jininka ce, kai ne mahaifinta.
Alaikum al'ummar da ke faɗin duniya baki ɗaya. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar Bashir Maishadda. Ina gabatar muku da sabon shagonmu mai suna M Sani Amana Communication wanda ke ƙasar Dubai.
Kamfaninmu kamfani ne wanda yake samar da kayayyaki masu inganci.
Sannan muna shige wa mutum gaba wajen sayan kowane irin kayayyaki daga irin su Dubai, China da dai sauransu.
Muna sai da kayayyakinmu a farashin sari na cikin gida da na waje.
Sannan muna ba wa kwastomominmu waranti.
Sannan muna iya karɓar odan kayayyaki daga Dubai mu kawo mutum har inda yake.
Kawai iya kuɗin kayan zaka turo mana.
Kayayyakin da muke da su su ne kamar haka: Samsung wanda yake da waranti ɗin Najeriya da kuma Samsung wanda yake da waranti ɗin Dubai.
Hakanan akwai wayar hannu wacce take da waranti na London.
Sannan muna da original kayayyakin waya masu inganci.
Sannan muna shige wa mutum gaba
wajen sayen kayayyakin aure, kayan kicin, kayan gida, furnitures da dai sauransu.
Ga masu buƙatar visa zuwa Dubai da ma sauran ƙasashe domin kasuwanci ko yawon buɗe ido, duk muna shige wa mutum gaba a M Sani Amana Communication.
Sannan muna da reshe a garin Kano, Kaduna, Abuja da kuma Jos. Sannan za ku iya neman mu akan handle ɗinmu na Instagram mai suna M Sani Amana Communication ko kuma lambar wayar mu ta WhatsApp 08132366078. Sannan kuma ga lambar mu ta Dubai +971 582465607.
Suturar sawa ta maza da ta mata, in dai kana buƙata, taho mai gobe.
Ga wani bijimin kamfani mai shimfiɗaɗɗen tozo, kowa da kowa ya zo don ku samu rabonku a MA Ɗan Canji Nigeria Limited. Shi ne ɗaya tilo a ɓangaren sutura ta maza da mata a faɗin Najeriya. Atamfofi, shaddoji, lesuna, Swiss lace, gezina, dukkansu na gani na faɗa a farashi mai sauƙi. Ku dai kawai ku same mu a rumfa mai lamba 80 titin IBB a kasuwar kantin Kwari a birnin Kanon Dabo, daura da Sani Abacha Stadium, ko a reshenmu da ke lamba 15 layin 'yan nono gidan Alhaji Auwalu mai ɗankwali. Ko ku neme mu a lambobin waya kamar haka: 09021111744 ko kuma a 09136365351. Kuma wannan sanarwa ce ga masu siyan ɗaiɗai ko sari. Muna sanar da kwastomominmu da ke nesa da gari, muna hada-hadar kasuwancinmu a manhajar WhatsApp. Mu tura maka da samfur, kai kuma ka turo mana da kuɗi, mu tura maka da kayanka har gida. MA Ɗan Canji Nigeria Limited. Jin daɗin ku shine burinmu.
Wayyo cikina, wayyo cikina, wayyo cikina, cikina na min ciwo kai. Da bata me yake faruwa ne kam? Ya daga iyo kake yi? Ya na ga haka? Wallahi cikina ne yake min ciwo sosai. Wannan zaman GSU na kwammace ma ban fara karatun ba. Wallahi tallahi. Haba.
Umar 24 TV, tashar al'umma.
Location ɗin Gargada kenan da ake ɗauka a garin Jigawa. Eh, ga darakta can da Sani.
Na buga ma a lokacin, a wani lokacin kuma zan sake buga ma.
Ga suna lokacin Gargada.
Gashi nan, gashi nan.
Inda ake ɗaukan shi a cikin garin Jigawa kenan. Ga darakta, ga aktocin duk ga su nan.
Umar 24 TV, tashar al'umma.
Ga su nan, eh. Ga su kamar ga su. Ga jaruman nan za a ɗau wani sin.
Wanda baka taɓa tunani ba wallahi a gaban mutane.
Ga na kowa da Mandi Brigade. Eh.
A miki makeup a fuskar ki. Ki sada makeup a fuskar ki.
Kana gani kuma kana ɗaukar hoto ba kyau.
Ba ruwanka a yana.
Ga show ɗin da nake ɗora dole da jaruman.
Kaga yana tambayar ga ya tsire aka ce mana.
Kun ga jaruman nan ma kiɗa ma take ji, ga ta nan ita rawa ma take tana tashewa a wajen wannan fim ɗin na Gargada.
Sarkin Daura.
Ga makeup ɗin nan gashi nan. Mandi Brigade kenan makeup.
Ina gaba da aiki magana. A ba M ba, ita L I.
Ni ce L, kai ne F.
I K L ba. Fa'i, Fa'iza. To me yake nufi kenan?
To shi kenan.
Yi mai da, yi mai da, yi mai da, yi mai da.
Eh, ba ka sai ya kashe shi.
Ya ma kasance ai.
A bai kasance, bai kasance.
Me bai faru ba?
Duk rigimar ka ni dai na san cewa annabi ba ne. Duk rigimar ka. Ka san kana rigima amma ba annabi.
Wurin ɗaukar fim ne kafin a fara ɗaukar fim, kun ga jama'a inda ake ɗan yin dariya kenan ake yawwa. Yawwa.
Darajar namiji.
Darajar ɗiya mace aure gaskiya kuma.
Umar 24 TV, tashar al'umma.
Darajar ɗiya mace aure gaskiya kuma. Kowa ya yi aure to ai mishi barka ya samu rabo. Ya ɗantu kuma ya fita layi na da bani da shi.
Darajar namiji, darajar ɗiya mace aure gaskiya kuma.
Kowa ya yi aure to ai mishi barka ya samu rabo.
Duniya ya ɗayantu kuma ya fita layin wanda ba su da shi.
Aure ne ba wanda bai yi ba bai san wannan ba.
Haka ne.
Wanda duk ya yi aure zai wuya ka ga bai yi ƙiba ba.
Haka ne.
Hankalinsa ya kwanta ya yi bulbul kaga ya zama babba.
Haka ne.
Ana son aure sai dai time ne bai ba.
Haka ne.
Ya Allah ka ɗayanta ni in yi na san in na yi sai na yi ciki.
Darajar namiji, darajar da ya mace aure gaskiya kuma.
Kowa ya yi aure to ai mishi barka ya samu rabo.
Duniya ya ɗayantu kuma ya fita layin wanda ba su da shi.
Kila in na yi aure ba za na ƙara barar girki ba.
Haka ne.
An dafa mani taushe in ɗan buga wa ciki na duba.
Haka ne.
Matakin sai Allah na san ni ba ɗan yaro ba.
Haka ne.
Ko a bani a baki duk da ya Allah bai hani ba.
Haka ne.
Mutum ya yi aure tattalinsa ake yi ya daina haki.
Darajar namiji, darajar da ya mace aure gaskiya kuma.
Kuma ya yi aure to ai mishi barka ya samu rabo.
Duniya ya ɗayantu kuma ya fita layin wanda ba su da shi.
Maganar kwana shago in na aure shi kenan.
Haka ne.
Wani cizon sauro da takura sun kare kenan.
Haka ne.
Kwana katifa marar gado duk zan fita wannan.
Haka ne.
Wani kwaso bargo da ɗan bulo ita za ta yi wannan.
Haka ne.
Gaskiya mai aure. Gayo barka shi idan muna da rabo.
Darajar namiji, darajar da ya mace aure gaskiya kuma.
Kuma ya yi aure to ai mishi barka ya samu rabo.
Duniya ya ɗayantu kuma ya fita layin wanda ba su da shi.
Sabuwar rayuwa za ka tsinci kanka idan ka yi mata.
Haka ne.
Ita ce sirrinka, kai ma kai ne sirrinta.
Haka ne.
Kasance tare a rayuwa haka ya zama bauta.
Haka ne.
Har girman ku ya karu ku kara kima ko a makwabta.
Haka ne.
Sabuwar ni'ima sai kana da aure ka ɗara wanda ba ya da shi.
Darajar namiji, darajar da ya mace aure gaskiya kuma.
Kuma ya yi aure to ai mishi barka ya samu rabo.
Duniya ya ɗayantu kuma ya fita layin wanda ba su da shi.
Aure sirri ne ga wanda ya yi ya san ribar shi.
Haka ne.
Kuma ko a mutane Jikin shi tana nuna shi.
Haka ne.
Haiba da kamala da martaba da irin tsarin shi.
Haka ne.
Ido mudu ne da ka gane shi kana gane shi.
Haka ne.
Mutum mai aure wallahi yayi daban da waɗanda ba su da shi.
Darajar namiji, darajar da ya mace aure gaskiya kuma yi.
Kuma yayi aure.
Umar 24 TV, tashar al'umma.
Duniya, duniya, a duniya, duniya, duniya ce. A duniya ne, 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 a duniya ne.
Hello mai gida. Eh, hanyar nan ce na ga ma'aikata.
Nan kusa da kai, menene abin da zai fi sauƙin jin rauni?
Mai gida, babu komai, sai dai akwai star a mashin ɗin.
Sukundireba, to ɗauke ta ka buga mata ita a cinya. Abin da na ce kai, ka huda cinyarta, ka fasa ta, jini ya fita.
Okay.
Da dai so daga ina haka?
Yalla bai, asibiti za mu kai ta, bata da lafiya ne, haihuwa za ta.
Okay, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To dan jira, ina zuwa kaji? Ina zuwa. Faransa.
Hold on.
Ranka daɗe, wacce mai ciki ce wallahi, kuma jini ne ma yake zuba a jikinta wallahi.
Yanzu haka?
Yanzu haka ranka daɗe.
Okay, mu je mu gani. Ina mai cikin take?
Yalla bai, ga ta nan, haihuwa za ta, asibiti za mu kai ta.
Ayya, dago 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 dago.
Yaya?
Duniya, duniya, a duniya, duniya, duniya ce. A duniya ne, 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 a duniya ne.
Wai mai gida, tunanin me kake yi ne?
Wallahi kin ga na tahi tunani ko garin ya haɗu.
Na iso.
Hai! Wanga gari da tsami kai. An kai dami.
Ni wallahi wallahi Ahmad ma nake ji. Dan yau ko dan sugan da ake sa mana ma ake sa masa ma ba mu da shi.
Wato ni ba ki ji na sai ɗan ki yinka ji ko? Wa abban saddadi. Wa abban saddadi. In bai ce wa goro ba zai ci ba. Kamar don Allah. Wallahi kira nan kai. Ah. Wata nan ba ta wannan. Alo?
Hello. Eh, kai ne baban Ahmad?
Eh, shi na.
Aha. To kana magana ne da kidnappers.
Kimashin?
Da Hausa kuma masu garkuwa da mutane.
Kun sace min yaro?
Da Hausa masu garkuwa da mutane, kuma ni ne ogansu. Eh, to kaya hankali ba ne ma sassauci. Za ka kawo miliyan 20.
Miliyan 20? Ta uwa ta naka sayarwa san miliyan 20? Wallahi wallahi daga ni har wallahi wallahi daga ni har matata, wallahi wallahi naira 1000 baka sayan mu, wallahi. Wallahi baka sayan mu.
Ba ka da iyaye da kakanni, ba ku da gonaki da filaye ko da a ƙauye ne?
To In waɗi ma gaskiya malam, wallahi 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 maraya na ni. Dan ina jariri wallahi wallahi iyaye na san ka faɗi. Sun ka koma ga Allah.
Wata ba maraya ce rago, mu ma marayun ne muka tashi muke kwatar wa kanmu.
To ina naka samu dubu, ina naka samu miliyan 20? Baka tashi a tsaye ku kamo ma ƴaƴan masu kuɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To ba ni ɗana.
Sosai mako yana daga cikin tsarin aiki na. Ka yi magana da babanka.
Hello.
Alo? Amadu kaina? Wai kaina sun ka kama?
Eh.
Subhanallahi. Aiki ya lalace wallahi shi na. Wallahi wallahi shi na sun ka kama. Ka ci abinci?
Eh.
Me sun ka baka?
Shinkafa da kifi soyayye mai daɗi.
Shinkafa dai wannan da an ka mun ka ɗora a ran sallah. Da kifi soyayye, la ilaha illallah Muhammad. Amadu an ci daɗi. To ina jin ka. Sai me kaga an kai kuma?
Da kuma kaza da Maltina da ruwan.
Naman kaza. Maltina. Wallahi tun da uwa ta ta haihe ni wallahi ban taɓa shan Maltina ba, amma dai Ahmad ka sha Maltina. Hada ruwan roba. Kai turawa ne suka kama ka. Ba ni gogana. Eh, ba ni shi. Wallahi wallahi hadda naman kaza ya ci.
Yaronka ya ci kaza, ya sha ruwan roba normal, yana daga cikin adalci na. Ni kidnapper ne mai adalci. Yana daga cikin tsarin aiki na, idan dai na sace ka to zan baka abubuwa masu daɗi, saboda daga cikin kuɗinka da zan ansa sai ka fita da fitarka. Duk suna cikin miliyan 20 ɗin da na ce. Sannan ko da rago ɗanka yake so zan sa a siyo a yi mabban da shi a bankare ya ci har sai ya ƙoshi. Duka yana daga cikin tsarin aiki na.
Gaskiya ne.
Gargaɗin da zan maka shine miliyan 20 ɗin nan da na ce, idan dai ka kawo miliyan 19,900,900, ka ga ₦100 ce babu, ba zan karɓa ba.
To wallahi wallahi ranka shi daɗe, wallahi wallahi wanga kuɗi da ka ambato wallahi wallahi ba su samuwa. Wallahi ba su samuwa. Wallahi babu gidan gado, babu gona.
To ɗanka yana da wata jaka mai girma, ina ji abin da za a yi shi ne zan sassara shi yanzu mu zuba shi cikin jakar, sai a aiko maka jakarka.
An gaya ma shawara ɗai. To wallahi wallahi kakka wahalar da kanka. Ta yi tsaye inda muke zan ma kwatance. Wallahi ka yi sauri ka zo ka kama madani da matata. Wallahi wallahi ku ke mashin ɗinmu mu tafi inda wannan abu kun kai to wallahi wallahi in dai hanka an kai wallahi wallahi abu yayi daidai. Ai mu mun daɗe ba mu ci kaza ba. Wallahi wallahi mun daɗe ba mu ci kaza ba. Wallahi wallahi ka zo ɗai ka kama mu, zan baka adireshin mu, ku zo ku kama mu wallahi mu tai. In ke baki tahiya wallahi ni ina tahiya. Halo alo alo kace wallahi kashe wai.
Aba boss, wani ciniki za ka tsaya kana yi da baban yaron nan? Ni fa ban san ka da wannan ɓata lokacin ba, kawai a yi ta a gama, sha yanzu magani yanzu. Allah wallahi.
Je ba shi da kofi cika mu je mu sace shi, shi da matarsa.
Boss bai san yadda muka yi wa ɗan gidan sanata ba ne.
Eh, amma ba baban yaron ya raina mana hankali fa.
Boss, abin da nake so a yi wannan shine in baban yaron nan ba gobiri ne to mu bubbu mu tsatsaga mai fuska yayi kalar babansa kawai mu saita mai hanya. Allah wallahi.
Ai taɓa yaro abin tausayi, yaron da bai taɓa aikata laifi ba akwai kuskure. A ci ba wani mu sace ai waya daga ciki. Gashi sunansa Ahmadu.
Ai babban suna Ahmad.
Ya ci darajar sunan kawai.
Ahmad je ka.
Shi kenan ya ci sara kenan.
Bai ci ba.
Ni ba zan tafi ba, ni da ku zan.
Ba ka tafi ba da ni ya ka zauna. To saboda me yaro?
Zan ci kaza.
Kawawa ka ci?
Kai.
Wani.
Babu a house.
Kai, kai. Ya, wallahi wari.
Kai baban yaron nan ba gobiri ne mu mai balle balle shine mafi sauƙi kawai.
Daure mana.
Baby ina kwana, baby ina gajiya, shin kin tashi lafiya?
Rabin raina, soyayya da kafiya nake miki kin jiya, tabbas kin iya soyayya.
Rabin raina, dama da ke na fara haɗuwa, da na yi aure tuntuni, zama da ke akwai karuwa hakika.
Ainihin sunan Namin Ali Jibril Namanjo, an haife shi a Ibadan, amma kakannin shi 'yan asalin daga arewa suke. Na wajen uba daga Kwantagora yake, na wajen uwa kuma daga Kano. Eh to, na fara waƙa tun ina ganin ɗan shekara 20 da wani abu na fara waƙa. So as in officially dai na fara waƙa 2015. Na yi wata waƙa ana ce mata Oriente. Waƙar wani ce sai na canja ta zuwa Hausa. Wani ana ce mishi Adekunle Gold, sai na mai da shi zuwa Hausa version. So daga nan na fara. So waƙa ta ta farko ita ce Har Abada, wanda na yi featuring ɗin wani guy ana ce mishi Ziriums. Wallahi tallahi da ke na saba, wallahi tallahi ban san Musa ba. Da ni da Eh to, ni gaskiya ni zan yi waƙa yana akwai dalili in zan rubuta waƙa. Most especially in zan rubuta waƙa, na ma fi rubuta waƙa in ina cikin soyayya, irin tsundum ainihin soyayya. A lokacin nake samun idea abin da zan rubuta. Don saboda ina rubuta waƙa ne kaman abin ya shafe ni, irin kaman ni abin ya shafa. So duk za ka rubuta waƙa, in za ka yi shi kaman something relatable, kaman abin ya shafe ka, waƙar za ta, duk wanda ya ji shi ma idan abin ya faru da shi zai iya relate da wannan waƙar. So ni haka nake rubuta waƙa. Ni dai ina yin waƙa, akwai abin da na kira salon waƙa na Urban Hausa Music. Urban Hausa Music shine kaman za ka yi waƙa ne contemporary, kaman abin da ke faruwa, salon zamani na yanzu, kaman Afro. Kaga yanzu Africa, in an zo Africa yanzu, duk wanda yake ƙasar waje ya zo Africa, abin da ya sani shine Afrobeat. So wannan Afrobeat ɗin nan ba, there is no, babu wannan Afrobeat in Hausa. Irin wanda za ka sa irin kiɗan irin su irin international recognized kiɗa haka, wanda za ka amfani da ka sa yaren Hausa a ciki. So ina son na fito da wannan su ma, saboda irin wa'annan kiɗan shine za ga ana samun irin su awards, Grammy Awards, Turawa ma za su yi recognizing ɗinka. Yanzu ka duba ma Larabawa su ma yanzu da India su ma yanzu they are using contemporary beats and everything. Even though suna ɗan mixing ɗin shi da Hausa, suna ɗan mixing ɗin shi da yaren su, su ɗan sa ɗan Turanci kaɗan. Wani sa'in ma ba su amfani da turancin, amma ana amfani da irin contemporary beats, contemporary instrumentals ake amfani da shi. To waƙoƙin soyayya waƙa ce, waƙoƙi ne wanda yake saurin shiga zukatan mutane. So waƙa ce wanda, waƙoƙi ne wanda za ka iya amfani da su ka ji, mutane su so ka da wuri, su gane ma ko kai waye. So maybe idan nan gaba in ka gama irin wannan waƙoƙin, irin ka zama wani babba haka, aka iya ɗan waƙoƙi irin na Islamic song haka, irin wasu shine. Abin da ya sa na ce haka, a damar ita na haɗu, na fara haɗuwa a cikin soyayya ne muka haɗu, muka na yi wannan waƙa. Kuma wannan waƙar ta dama ina ganin na rubuta ta, mun buga ta ma ina ganin zai kai shekara 1 kenan. So a wannan lokacin I was in love, as in 100% in love, but Allah dai bai yi ba, kawai dai yanzu dai ba ma tare. Irin kulawar da take bani da soyayyar da take bani da kuma fahimtar juna da muka yi, sai na gama duk wanda ma muka ɗan yi soyayya da su a baya duk ba sa mun wannan abun. Shi sa na ce mata kai, dama da ke ma na fara haɗuwa ma, na yi aure tuntuni. Da duk wanda ma nake musu magana a baya dai ina musu magana cewa aurenki nake son ne, sai ba sa ɗaukan abun very serious. Amma ita ta ɗauki abun very serious. Kalaman da muka sharing tare da ita, na fahimce su, mun gamsu da juna. Eh to sirrin waƙoƙina shine ina son duk a waƙar da zan rubuta, ina rubuta ta ne kamar ba zan rubuta wata waƙa ba. Kamar ita ce waƙata ta ƙarshe, don ina kwantar da hankali na in rubuta.
Sai in tunanin abin da ya kamata na faɗa, abin da bai kamata na faɗa ba, sai in sa ta a waƙa. Abin da nake yi kenan kawai. So waƙoƙin da na yi dai yanzu gaskiya wanda dai mutane suka san su har da covers ɗin da na yi, na ga za su iya kaiwa 25 haka. To bakandamiyata ita ce Dama ɗin nan. Inda na fara ma sanin cewa na iya waƙa, nake ma son na yi waƙa shine daga akwai wani littafi ana ce mishi Diwani. Saboda a makarantar mu ma ana koya mana diwani, makarantar Shehu Ahmad Fatai. Kuma a inda nake ma a Maiduguri, gidan Fityanul Islam nake. So duk wani irin kaman an yi suna ko maulidi ko haihuwa, a suna, maulidi ko biki haka, akwai wanda suke kira sai su kira mu. Saboda wannan wajen Fitiyanu ɗin akwai wanda suke yin diwani, sai Allah ya sa aka ajiye ni a wannan gidan. To in za a je a yi diwani sai a kira mu, ni kuma sai na bi su. Lokacin na da keke, wani sai in bi su, sai in je hankali a hankali dai ana yi har ni ma na zo na iya diwani. So daga nan ne ina yin diwani, in aka zo za a yi diwani ni ma sai na bi su. Wani sa'in sai in zauna ina diwani na in zauna in dinga yi. So kaga diwani kaman irin waƙa ce. So daga nan ne ni ma na samu wannan ainihin idea cewa kai, I need to start writing songs. Abin da ya fi baƙanta min rai shine tambayar da ake mun, kai musulmi ne? Gaskiya wannan tambayar nan tana mugun damuna, kamar an soka min wuƙa ne a ƙirji. Gaskiya ni musulmi ne, kuma a cikin 'yan uwana duka, uwa ta wajen uwa da ta wajen uba, babu wanda ba musulmi ba. Dan gaya muku ma, ni secondary school ina da na gama ma a Maiduguri na gama secondary school. Wata secondary school ana ce mata a Thanawiyatu Sheikh Ahmad Abdul Fatai, makarantar Shehu Ahmad Abdul Fatai. Kuma na san da yawa ba wanda bai san Shehu Ahmad Abdul Fatai da yake Maiduguri ba. So ana ganin kaman tunda na ce daga Ibadan nake, da yawa kuma wa'ansu Hausawan mu wa'ansu suna tsammanin duk wanda ya zo, duk wanda ma ba Bahaushe, ba Bahaushen da yake arewa ba, ba ma wani Bahaushe ba ne ba. Haka wa'ansu ke tunani. Kuma wa'ansu ba su taɓa tunanin cewa akwai, a'a, yanda akwai Hausawa a Saudiya wanda ake kiransu Takari, haka akwai Hausawa a Ibadan da Lagos da Shagamu. Wannan kuma irin iyayensu tun ainihin da wa'ansu goro suka zo, business ɗin goro ne ya kai su, wa'ansu suka yi deciding su zauna ma a wannan garurukan. Gaskiya inda nake son na fara zuwa shine Madina. Ina son na je aikin hajji. Ina son je, ina son, ina da kabarin Annabi gangan. Ina son je in kai gaisuwa, shine ainihin abin da nake son na yi.
Duniya, duniya, a duniya, duniya, duniya ce. A duniya ne, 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 a duniya. Duniya, duniya, a duniya, duniya, duniya ce. A duniya ne, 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 a duniya ne.
Wai mai gida, tunanin me kake yi ne?
Wallahi kin ga na tahi tunani ko. Garin ya haɗu.
Ya iso.
Hai! Wanga gari da tsami ke. Hankali tsami.
Ni wallahi wallahi Ahmad ma nake ji. Dan yau ko dan sigan da ake sa mana ma ake sa masa ma ba mu da shi.
Wato ni ba ki ji na sai ɗanki kinka ji ko?
Abban saddaɗi. Wa abban saddaɗi. In bai ci ba gobe ba sai ya ci ba. Ki kama don Allah. Wallahi kira nan kai. Ah. Wata nan ba ta wannan. Alo?
Hello. Eh, kai ne baban Ahmad?
Eh, shi na.
Aha. To kana magana ne da kidnappers.
Kimashin?
Da Hausa kuma masu garkuwa da mutane.
Kun sace min yaro?
Da Hausa masu garkuwa da mutane, kuma ni ne ogansu. Eh, to kaya hankali ba ne ma sassauci. Za ka kawo miliyan 20.
Miliyan 20? Ta uwata na ka sayarwa san miliyan 20? Wallahi wallahi daga ni har wallahi wallahi daga ni har matata, wallahi wallahi naira 1000 baka sayan mu, wallahi. Wallahi baka sayan mu.
Ba ka da iyaye da kakanni, ba ko da gonaki da filaye ko da a ƙauye ne?
To wallahi in waɗi ma gaskiya malam, wallahi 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 maraya na ni. Tan ina jariri wallahi wallahi iyaye na san ka faɗi. Sun ka koma ga Allah.
Fita ba maraya ce rago, mu ma marayun ne muka tashi muke kwatar wa kanmu.
To ina naka samu dubu, ina naka samu miliyan 20? Baka tashi a tsaye ku kamo ƴaƴan masu kuɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To ba ni ɗana.
Sosai mako yana daga cikin tsarin aiki na. Ka yi magana da babanka.
Hello.
Alo? Amadu kaina? Wai kaina sun ka kama?
Eh.
Subhanallahi. Aiki ya lalace wallahi shi na. Wallahi wallahi shi na sun ka kama. Ka ci abinci?
Eh.
Me sun ka baka?
Shinkafa da kifi soyayye mai daɗi.
Shinkafa dai wannan da mun ka ɗora a ran sallah. Da kifi soyayye, la ilaha illallah Muhammad. Amadu an ci daɗi. To ina jin ka. Sai me kaga an kai kuma?
Da kuma kaza da maltina da ruwan roba.
Naman kaza. Maltina? Wallahi tun da uwata ta haihe ni wallahi ban taɓa shan maltina ba, amma da Ahmad ka sha maltina. Har da ruwan roba. Kai turawa ne sun ka kama ka? Ba ni gogana. Eh, ba ni shi. Hande wallahi wallahi hadda naman kaza ya ci.
Yaronka ya ci kaza, ya sha ruwan roba normal, yana daga cikin adalci na. Ni kidnapper ne mai adalci. Yana daga cikin tsarin aiki na, idan dai na sace ka to zan baka abubuwa masu daɗi, saboda daga cikin kuɗinka da zan ansa sai ka fita da fitarka. To suna cikin miliyan 20 ɗin da na ce. Sannan ko da rago ɗanka yake so zan sa a siyo a yi mabban da shi a bankare ya ci har sai ya ƙoshi, duka yana daga cikin tsarin aiki na.
Gaskiya ne.
Gargaɗin da zan maka shine miliyan 20 ɗin nan da na ce, idan dai ka kawo miliyan 19,900,900, ka ga naira 100 ce babu, ba zan karɓa ba.
To wallahi wallahi ranka shi daɗe, wallahi wallahi wanga kuɗi da ka ambato wallahi wallahi ba su samuwa. Wallahi ba su samuwa. Wallahi babu gidan gado, babu gona.
To ɗanka yana da wata jaka mai girma, ina ji abin da za a yi shi ne zan sassara shi yanzu mu zuba shi cikin jakar, sai a aiko maka jakarka.
An gaya ma shawara ɗai. To wallahi wallahi kakka wahalar da kanka. Ta yi tsaye inda muke zan ma kwatance. Wallahi ka yi sauri ka zo ka kama madani da matata. Wallahi wallahi ku ke mashin ɗinmu mu tafi inda wannan abu kun kai, to wallahi wallahi in dai hanka an kai, wallahi wallahi abu yayi daidai. Ai mu mun daɗe ba mu ci kaza ba. Wallahi wallahi mun daɗe ba mu ci kaza ba. Wallahi wallahi ka zo ɗai ka kama mu, zan baka adireshin mu, ku zo ku kama mu, wallahi mu tai. In ke baki tahiya wallahi ni ina tahiya. Halo, alo, alo, kace?
Wallahi kashewa yi.
Aba boss, wani ciniki za ka tsaya kana yi da baban yaron nan? Ni fa ban san ka da wannan ɓata lokacin ba, kawai a yi ta a gama, sha yanzu magani yanzu. Allah wallahi.
Je ba shi da kofi cika mu je mu sace shi shi da matarsa.
Ga boss bai san yadda muka yi wa ɗan gidan sanata ba ne?
Eh, amma ba baban yaron ya raina mana hankali fa.
Boss, abin da nake so a yi wannan shine in baban yaron nan ba gobiri ne to mu bubbu mu tsatsaga mai fuska yayi kalar babansa kawai mu saita mai hanya. Allah wallahi.
Ai taɓa yaro abin tausayi, yaron da bai taɓa aikata laifi ba akwai kuskure. A ci ba wani ci mu sace ai waya daga ciki. Gashi sunansa Ahmadu.
Ai babban suna Ahmad. Ya ci darajar sunan kawai.
Ahmad je ka.
Shi kenan ya ci sara kenan.
Bai ci ba.
Bai ci ba.
Ba ka tafi ba da ni ya ka zauna. To saboda me yaro? Kawawa ka ci?
Kai.
Wani?
Babu a house.
Kai, kai, ya wallahi wari.
Eh, baban yaron Ba gobiri ne mu mai balle balle shine mafi sauƙi kawai.
Daure mana.